Ya ba da sako, ya ce ya ba da saƙon kuɗi, ya ce a kawo miki gobe idan Allah ya yarda. Ya ce sai gobe ₦5,000 ne. Ya ce amma da Allah yana maka, ya ce da Allah ɗan kallo gobe don Allah ku zo ku saƙon nan da zai ba mu tawa. Ya ajiye shi a gida, bai san za ka zo ba. A ya ce in Allah ya yarda zai baki sako sadaka tawa. Amma abin da ya ce ya gaya miki, kin ce ba a zuwa birnin Kebbi yaƙin dambe. A wa gudu ba da babu kowa da su kare.
Barin gida ya cika mana aje.
Ba ku da yan wasa kenan. Ba ki ba kai ki amsa. Gobe da ya zuwa maka saƙon.
Akwai son rai a gurinka. Ka bari mana idan yan wasan mu sun